المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا، بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Ubangiji ce sai ya ƙulu lakal mukhallafuna min al-a'rabi, da sannu daga cikin waɗanda suka yi jinkiri ba su je yaƙi ba cikin mazauna karkara, da sannu zaka ji sun zo sun ce da kai shagalatna amwaluna wa ahluna, a abin da ya shagalar da mu ya mantar da mu ban fita yaƙi ba, amwaluna dukiyoyinmu, wa ahluna da kuma iyalinmu, saboda mun tsaya ne kula da dukiyar mu kan barayi su zo su yi mana ta'addanci, mun tsaya kula da iyalinmu kar a zo a shiga gidanmu ba tare da mun farga ba. Wallahi in ba dan kula da dukiya ba, wallahi in ba dan kula da iyalinmu da matanmu da 'ya'yanmu ba, da mu ne a sahun gaba wajen yaƙi da kai. Kafin su zo Allah ke faɗawa annabi cewa za su zo su faɗa, sai yaqulu lakal mukhallafuna, waɗanda suka ki zuwa yaƙin nan da sannu zaka ji sun zo sun ce maka kaza. Wato waɗanda suka yi takalluf ba su fita tare da annabi ba lokacin da ya taho wannan umara din, ko kuma waɗanda suka yi takalluf lokacin da sun taho umara amma da suka ji manzon Allah ya ce a yi masa mubaya'a a yi yaƙi dan za a shiga Makka, a yi masa mubaya'a bisa ga ba za a gudu ba, sai suka ki zuwa wajen mubaya'a, irin su Aljadd bin Qais kenan. Sai ya karkata akalar raƙumin sai ya tafi sa. Wani ma balaraban kawai shi ma ya karkata, aka ce ina zaka, ga mutane suna mubaya'a ga manzon Allah, ya ce raƙumi na ya bata, in tafi neman raƙumi na ya fi min alkhairi. Shagalatuna amwaluna wa ahluna kenan. Sayaqulu lakal al-mukhallafuna min al-a'rab shagalatna amwaluna wa ahluna, amma tunda haka ne iyalinmu ne suka hana mu zo, kula da dukiyar mu ya hana mu zo wajen yaki, fastaghfir lana, sai ka roka mana gafara ya manzon Allah. Manzon Allah sarkin haƙuri kenan, sai ka roka mana gafara dan Allah, in kana zaka roka musu gafara. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin abu da harshen su irin wanda babu shi a zuciyarsu, cewa wai inda ba dan uzuri ba da sun je yaki, ƙarya suke, a harshe ne suka faɗi haka, ko ba uzuri sai ma an ƙirƙiro shi, ko mun dama da aka samu ba za a je yaƙin ba. Qul ka ce da su, faman yamliku lakum min Allahi shay'an, wa ya isa ya kare ku daga Ubangiji ko ya mallaka muku wani abu min Allah lokacin da Allah ya nuface ku da azaba, in arada bikum darra, in Allah ya so cutaswa tattare da ku, aw arada bikum naf'a, ko kuma idan Ubangiji ta'ala ya ga daman amfanar da ku. Ma'ana idan Allah ya ga daman cutar da ku, wa ya sai hana? Idan Allah ya ga daman cutarwa ko amfanarwa, ba wanda ya sai hana. An gane ku? Wannan aya daidai take da faɗin Allah ta'ala, qul man zallazi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma. Qul lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Qul man zallazi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma wala yajidun lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. Idan Allah ya nuface ku da cutarwa, idan Allah ya nuface ku da amfanarwa, ba wanda ya sai hana. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na ƙofar alheri, ba wanda ya sai toshe. Duk abin da Allah ya kame na alkhairi, ba wanda ya sai saki alkhairin nan ya kai ga mutane. Wa in yamsaska Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan a cikin suratul an'am kenan. Wa in yamsaska Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli, cikin suratul Yunus kenan. Duka in Allah ya turo alkhairi ko ya turo kishi sa, ba wanda ya saka mai sulki. Qul man zalla qul faman yamliku lakum min Allah shay'an in arada bikum darran aw arada bikum nafa'a bal kana Allah bima ta'maluna khabira. Ku bar wannan zance, Ubangiji ta'ala zai zama ya kasance mai ba da labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ma'ana ana tunatar da munafukai masu uzurin ƙarya cewa ko da sun zo kafin ma su faɗa manzon Allah, gashi Allah ya riga ya fallasa su. Sai ce
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى زين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ce bal zanantum allan yanqalibar rasul, bal bari dai ko munafukai zanantum kun yi tsammanin, kun yi zaton allan yanqalibar rasul wal mu'minun, annabi da mummune ba za su dawo ba ila ahlihim zuwa ga ahlinsu abadan har abada. Kun ɗauka lokacin da suka fito kafirai ba za su iya barin su koma gida ba. To wace fitowa? Waɗansu malaman suka ce ai tsammanin su da annabi ya fito umara ɗin nan dama suna tsammanin kafiran Makka ba za su bar shi ba, to tunda ku ba za su bar shi ba za su yaƙe shi su kashe shi da sahabbai. Waɗansu suka ce a'a, a wajen fatahu Makka ne hakan suka yi zato. Waɗansu suka ce a'a, a fitowar yaƙin Badar. A ko ina dai aka fita yaƙi sai munafukai sun rinka tsammanin annabi ba zai ci nasara ba, sai sun rinka zaton cewa musulmai ba za su ci nasara ba. Shine bal zanantum, bal dai ko kun yi zaton allan yanqalibar rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai dawo ba, wal mu'minun, haka mu'minai ma ba za su dawo ba ila ahlihim zuwa ga gidansu, zuwa iyalinsu, abadan har abada. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, an ga an ƙawata haka cikin zukatanku, shedan ya ƙawata muku, ya zana muku. Wa zanantum zanna sau, kun yi zato mummunan zato. Wa kuntum qauman bura, kun kasance mutane halakakku. Lafazin bur jam'i ne na alba'ir, alba'ir alhalik kenan. Wato kalmar bara fi'li madi ɗinta yaburu fi'li mudari, wa makru ulaika huwa yaburu kenan. An gane ko? Alba'ir ya zanto halakakke, albur kuma jam'in sa kenan, halakakku kenan. Albawar kuma shine masdarin kalmar. An gane ko? Wa ahlu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Wa zanantum zanna sawi wa kuntum qauman bura, kun kasance mutane halakakku batattu. Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, dukkan wanda bai yi imani da Allah ba cikakken imani, duk wanda bai yi imani da manzon Allah ba cikakken imani, fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira, to lalle fa mu kan mun yi tanadin sa'ira, wuta, lil kafirin ga kafirai. Walillahi mulku samawati wal ard, Allah ne ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, gaba ɗaya mallakar sa ne. Ba mai tarayya da Allah wajen mallakar sama ko wajen mallakar ƙasa. Duk buƙatar ka a sama ko buƙatar ka a ƙasa, ka roki Allah shi kadai, don shi kadai ke mallaka. Yaghfiru liman yasha, yana gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man yasha, kuma yana azabtar da wanda ya ga dama. Wa kana Allahu ghafurar rahima,